Muku yana ganawa da marasa lafiya daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 6 na yamma, ko kuma a kira Dr. Mai Godiya shi da kansa akan lambar waya 07062705214, wato 07062705214.
Da waswasi da ji kullum a tunanin shi zai mutu, sannan kuma za a cire mai tauhidi cewa sanin Allah maɗaukacin sarki shi ke kashewa, shi ke rayawa, zai ji a'a, ai shi da yayi bacci ma zai mutu, sai ya dawo ya kasance baya bacci. Kullum idan dare yayi da duhu, musamman tsakiyar dare yayi, to jinnul magbira fa ya dingi damunka. Ko wani lokacin kana azkar ma ka ji cewa kaman baka yi, eh, hakika yana faruwa haka, amma da zaka dage za a iya samun sauƙi, saboda shi jinnul magbira abin da ya ta'allaka shine yana taɓa ƙwaƙwalwa, ma'ana yana taɓa hankali gaba ɗaya, ma'ana hankali kwata-kwata ya rikita mutum ya bar ɗabi'a ta mutum. Idan muka ce mutum, cikakken mutum shine wanda yake ɗauke da abu guda biyu based on bincike na zamani da wanda ma ba na zamani ba, ma'ana akwai zuciya, akwai ƙwaƙwalwa. Wayannan abubuwa suke nuna cewa asalin mutum. Idan wayannan abubuwa guda biyu babu, ba a samun mutum. Ma'ana idan kuma ɗaya babu, to ba a samun hankali. Sai an samu mutum sannan a samu hankali. Musamman ita zuciya, ita ake tuntuɓa wajen sanin lumfashi. Idan har mutum na raye, farko a duk wani internal organs ɗin ɗan adam zuciya ake tuntuɓa a ce shin wane na raye. Shi yasa sai a ɗora mata abubuwa da suke detecting ɗin lumfashi, a ɗora sai a ji idan tana motsi lallai akwai mutum a raye. Idan kuma ba ta motsi sai a ce ai wane babu shi, saboda mai aikin zuciya ya tsaya. Da za a yi ciwon zuciya za ka samu mutum da cikakken hankali, amma fa idan aka yi ciwon ƙwaƙwalwa to fa babu mutum, hankali babu. To don haka mu kula ta wannan ɓangaren. Farko an ce, in ji Bahaushe, somi-somin hauka zubar da yawu. Wannan proverb ne kawai na Hausawa. Abin da ke nufi, idan har mutum za a same shi zai kwakwalwarsa za ta tafi, jinnun za su fara sanya masa mantuwa wacce ta wuce ka'ida da rashin iya riƙe abu, da duk abin da ya aje zai manta. To wannan jinnul magfira yana da alaƙa da wannan abubuwan. Da kuma mafarki, kullum da ka kwanta kullum ga ka a makwantai, ga ka a makabarta, ga ka nan za a binne ka, ga ka nan wane ya mutu ya ce tare za ku tafi, wane ɗan uwanka, kullum an dinga nuna ma wane sai ya tafi da kai, har ka dawo ka fara wasu wasi, ai wanan nan kaza ne, ai shikenan wane ya ma fatalwa da sauransu. To wannan soki burutsun banza ne, lallai kawai jinni ne ke shiga kwakwalwarka da zuciyarka suke yawo. To idan an tashi sai an yi takulin ɗin farko, dan an ba da maganin jinnu ba zai yi ba. Mu gane wannan, maganin jinnu kai tsaye ba zai yi ba. To dole ne sai an taɓa mazaunin kwakwalwar kanta, function ɗinta da jinnin ya taɓa, to dole sai an dawo da ita. Shine wasu ce sai an yi restarting ɗin system. Eh, lallai ana rebooting ɗin system ɗin ɗan adam ya dawo mutum, kamar yadda kake ga ana rebooting ɗin waya ko kwamfuta da sauransu. To idan aka zo a wannan babin, idan har mutum na ɗauke da wannan jinnin, farko za ka tambaye shi mafarkai, ko kuma zai gane kullum shi a mafarkanta sa na makabarta ne. To wannan shine jinnul magfira da sauransu. To manya daga cikin abin da za mu tattauna, idan mun ce sai mun faɗi komai lokaci ba zai bar mu ba, amma za mu ɗanyo takaitaccen bayani akan ita kanta matsalar ƙwaƙwalwa da yadda ake gane ciwo na hauka. Shin haukan na jinni ne ko na sihiri ne ko kuma haukan kanta? Duk da za mu ɗan taɓa muku wani abu daga ciki in summary, amma zuwa gaba insha Allahu rabbi za mu dinga zuwa muku da su ɗaya bayan ɗaya har mu zo muku da yadda za a iya samun sauƙi da yadda kuma method na waraka cikin sauƙi insha Allahu rabbi. Amma a yanzu ma ba za mu yi rowa ba, za mu saki da kaɗan daga cikin wani abu, kamar yadda a baya kafin muka yi muku bayanin sihiru yadda za ku gane, sai da muka ɗan ba ku satan amsa wajen gane cewa ga.